Subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sai ku zaɓi all, wanda shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo YouTube su fara sanar da kai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci mai tarin albarka. Jama'a, idan ba ku manta ba, suna na Magaji Mai Niƙa Ɗanja. Sabida na ce na yi muku alƙawarin zan gwada muku yadda za ku bi wata hanya domin ku samu maslaha tsakanin zamanku da katin zaɓenku don ku zanna lafiya. In za ka shekara 100 nan gaba, za ka rayu da shi cikin sauƙi, ko da na asalin ya faɗi, akwai hanyar da za ka bi. Da farko dai, matakin da ya kamata ka ɗauka shine ka dage ka haddace shekarun haihuwarka da aka rubuta a katin zaɓenka, da watan da aka sama a katin zaɓenka, da nawa ga wata aka haife ka wanda aka rubuta a cikin katin zaɓenka. Yana da kyau ka dage ka haddace su. To in dai ka haddace wa'annan, to ko da katin zaɓenka ya faɗi, baka da matsala in dai ka garzaya cikin wannan bidiyo da zan gwada muku yanzu ta wata hanya. Alhamdulillah. To yanzu abin da nake so da ku, wani link ne, amma zan ajiye muku shi a cikin description, kuma zan sa muku shi a cikin title ɗin wayar idan na fara nuna muku yadda abin yake. Yanzu dai tashin farko, wannan link ɗin ake buƙata, link ɗin nan ake buƙata. Ka samu wata browser da ke cikin wayarka, kowace iriya ce, ko Opera ko Chrome ko UC Browser da dai sauransu, duk browser ɗin da ta maka daɗi. Ni yanzu zan gwada muku da UC Browser ne, ga ta nan kamar haka. Bayan ka danna ta, ta buɗe, sai ka ɗan jira. Yawwa, sai ka ɗan jira. Yawwa, kun ga yanzu tawa ta buɗe ko? Ga wani guri can sama inda ake yin searching nan, bari in kai shi nan guraren. Kun gan shi nan inda ake yin searching ɗin nan, kawai sai ka taɓa a guraren. Yawwa, bayan da ka taɓa a guraren, sai ka sa wannan link ɗin. To dama ni ina da shi gaskiya, ba sai na sha wata wahala ba. To kuma zan aje muku shi a cikin description. Yawwa, to zan aje muku shi, gashi nan ma na ɗan sa muku shi a nan, yana kaiwa yana dawowa da jan rubutu ko. To sai ka taɓa go. Yawwa, bayan da ka taɓa go, sai ka ɗan saurara. Yawwa, to kun ga ya kawo mu inda muke da buƙata mu sani. Kun gani nan, wannan shafin shine shafin farko. To me za mu yanzu? Mataki na farko da za mu ɗauka, kun ga wani guri nan inda aka rubuta Abia, ma'ana Abia State. To a inda aka rubuta Abia ɗin nan, za ka taɓa shi kamar haka. Yawwa, bayan da ka taɓa shi kamar haka, sai ka zaɓi asalin state ɗinka wanda kana da garantin shi ne aka yi ma registration da shi a cikin katin zaɓen ka, state. To ni gaskiya ɗan Katsinawa ne, ni Magaji Mai Niƙa Ɗanja kenan. Sai in taɓa inda aka rubuta Katsina. Kun ganta nan? Kun ganta nan? Kun ganta? Kun gani Katsina ko? Katsina, Katsina, kun gani? To daga ɓangaren dama ga wani ɗan gida-gida nan mai kama da ɗan ƙwallo-ƙwallo, ɗan yi circle ɗin shi, sai ka taɓa shi, za ka ga ya ɗan baka wata 'yar alama. Ka gani? Kun ga ya zama ɗan yala-yala ko? Katsina. Kawai sai ka zo nan inda aka rubuta OK ɗin nan, kawai sai ka danna wannan OK ɗin. Yawwa, to bayan da ka danna OK, sai magana ta biyu, sai nan guraren inda aka sa last name da ke jikin katin zaɓen nan naka, shi ake buƙata ka sa. To ni bari in sa nawa, Ɗan Juma, Ɗan Juma. Gashi na rubuta nawa, Ɗan Juma. He nan inda aka rubuta first name, sai ka zo ka rubuta first name ɗin, ma'ana sunanka kenan, Magaji, Magaji. Yawwa, to gashi na rubuta Magaji. Sai nan inda aka rubuta day, ma'ana rana, rana kenan ko? Sai mu sa an haife ni 1 ga wata. Sai ka zo nan, sai ka taɓa wannan OK ɗin. Bayan ka taɓa wannan, ka zaɓi shekaran, ai ka zaɓi kwanan watan ka a nan guraren. Bayan ka zaɓa kenan, ga sunan dai barkatai, kun gani? To ni dai na zaɓi 1 ga watan 1 aka haife ni dama a katin zaɓe na fa, amma ba na asali ba. Sai ka taɓa OK. Bayan da ka taɓa OK, sai ka zo nan inda aka rubuta month. Kun gani? Ma'ana wata kenan, watan da aka haife ka, amma wanda aka rubuta a katin zaɓen ka, don dole da shi za ka yi amfani. Duk abin da ya riga ya fito a katin zaɓen ka, dole shi ne naka. To ni dama na ce muku an haife ni ne 1 ga watan 1. Sai ka zo nan, kun gani dai na ce January kenan ko? Sai in taɓa. Kun ga yayi green, ya yellow ko? Sai ka dawo nan ƙasa.
Gashi nan inda aka rubuta wannan OK ɗin, kawai shi zaka dangwala sau ɗaya. Yawwa, bayan da ka dangwale shi sau ɗaya, sai nan inda aka rubuta year, ma'ana shekara, shekarar da aka rubuta a cikin katin zaɓenka na haihuwarka, sai ka taɓa shi kamar haka. Yawwa, to ni abin da aka rubuta a cikin katin zaɓe na, in ba na manta ba, 1984, saboda ina tsammanin aka yake. Bar in nemo ta ne tukunna. 1984, ina take ne? Ina take ne? Yawwa, kun ganta nan, kun gani, 1984, 1984, kun ganta nan, 1984. Sai in taɓa nan guraren. Yawwa, kun gani, shi ma ya na sami yellow ko? To sai in zo nan, sai in taɓa wannan OK ɗin, wannan OK ɗin kawai shi zaka dangwala kamar haka. Yawwa, bayan da ka dangwale shi, to kun ga yanzu mun gama cikewa wannan form ɗin da aka ba mu nan, wannan shafin mun gama cike shi. Yanzu me ya rage mi? Ga wani guri nan inda aka alama wani dan fokwana, gashi nan wani gida gida nan, bari in kewaye muku shi da jan layi ku gani. Yawwa, to kun gan shi nan, kawai sai ka dangwale shi to so ɗaya kamar haka. Za ka ga yana jujjuyawa. Yawwa, to yanzu yana jujjuyawa. In ya gama jujjuyawa, zai yi alama good, ma'ana tick. Yawwa, kun ga yanzu ya yi mana tick ɗin da nake baku labari. To babu inda za ka taɓa yanzu, sai ka zo nan inda aka rubuta check status, nan guraren kenan. Kun gani da green ɗin rubutu ko? Check status, kawai shi za ka taɓa sau ɗaya. Yawwa, to kawai yanzu sai mu jira. Yawwa, to kun ga yanzu ya bani asalin labarin da ke asalin katin zaɓe na. Kun gani? Kun gan shi? Bari in kewaye muku shi ku gani gaba ɗayan shi. Yawwa, kun gani? Yawwa, kuna kallo ko? To kun ga yanzu wannan yadda ya riga ya fito yanzu a haka nan, labarin katin zaɓe na ne, komai da komai. Ku duba ku karanta a hankali a hankali, za ku ganin duk labarin katin zaɓe na ne, komai da komai. To wannan yanzu ya za mu mallaki wannan abin? To shine nake ce muku za a yi screenshot. Sai ka ɗauki screenshot ɗin shi kamar haka da wayarka. Bari ka gani, ɗauke shi, bari ku gani. Yawwa, kun ga na yi screenshot ɗin shi ko? Na ɗauki hoton shi. To wannan hoton da na ɗauka, sai in je in shiga cikin gallery ɗina, in ɗauko shi, in mai editing, ma'ana ɗan yanke shi. Bari ku gani in gwada muku inda ya kamata ku yanke. Bari in sa muku jan, bari in sa muku, bari in kewaye muku shi ku gani daidai da ya kamata ɗan ku yanke. Bari ku gani. Yawwa, bari ku gani, yanzu nan zan kewaye muku shi. Yawwa, kun ga tun daga nan saman nan, kun gan shi inda aka sa, ayya, yawwa, inda aka sa "Voter information found". Kun gani? Kun gani, tun daga kan saman nan, "Voter information found". To tun daga nan ya kamata ku kewaye shi kamar haka, sai ka editing, sai ka yanke, sai ka cut ɗin shi, kai cutting ɗin shi kenan. Kawai sai ka je wajen masu yin printing, sai su maka printing ɗin shi wannan takardar, sai ka je ka ɓoye abinka. Yana da kyau in za ka yi printing ɗin ma, a yi ma kamar guda 10 ko 15 ko biyu ko uku ko huɗu ko 20, oho, ruwanka da ya rage naka. To wancan katin zaɓen naka na asali idan ya faɗi, to idan ka ɗauko wannan katin, idan ka ɗauko wannan takardar wacce ake maka printing, to duk abin da ake buƙata a yi maka da wancan, wannan ma zai maka. Hasali ma wannan akwai abubuwan da babu a jikin wancan a rubuce, amma akwai shi a jikin wannan a rubuce. Kuma wannan shine sahihin labarin katin zaɓen ka. Don haka a nan nake cewa bidiyon ya zo ƙarshe, amma da Allah kafin mu sallama, ka taimake ni ka taɓa min alamar subscribing. Da zarar na tura wani bidiyo, insha Allah da ba zai zo maka cikin sauƙi ba tare da ka sha wahalar neman sa ba, insha Allah. To wannan shine gaban fuskar shi. To insha Allah da zan kuma kawo muku asalin bayan shi. Zan yi muku bidiyo wanda za ka ga shi kuma bayan katin zaɓen naka kenan, insha Allah. Da wannan nake cewa na bar ku lafiya, kwana lafiya. Daga ni naku Magajin Mai Niƙa Ɗanja, Sunna TV, Magajin Mai Niƙa Ɗanja, ko kuma ka kira ni da Taskar Hikima. Na bar ku lafiya. Dan mutanen Ɗanja yana muku fatan alkhairi da fatan samun jin kan Ubangijinmu, shine Allahu Samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Na bar ku lafiya, Allah ya samu gama.